Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa masu kallo da bibiyar na shiri mai albarka. To alhamdulillah, yau ma dai kamar kullum kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shiri na musamman na Idil Gadir, wanda muke tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi, wanda shine ya albarkaci shirin tun daga farkonsa har zuwa yau ɗinmu, kuma insha Allah har zuwa ranar da za mu kammala shirin. To insha Allah kasance tare da mu don jin ci gaban wannan shiri mai albarka daga bakin Allah shiga fata malam. Gabata malam, barka da zuwa insha Allah.
To Malam Ahmad, barka ka dai.
To masha Allah. To gabata malam, da yake a shirin da ya gabata mun yi zame-zame dangane da abin da ya shafi amfani da kalmar khalifa. Muka zo muka yi magana dangane da kalmar wasiyi, wanda muna cikinta ne sai zamanto lokaci mana halin nasa. To za mu so a ce mun kammala abin da shafi bahasin wasiyi ɗin ko da kaɗan ne, sai mu je mu batun kalmar da aka yi amfani da shugaba a cikin hadisai, wanda ke nuna cewa Imam Ali alaihi salam shi ne khalifan manzon Allah kuma wasiyinsa kuma shugaba bayan ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Insha Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya azurta su malam da lafiya, ya kuma ja kwanansu, ya warware muna dukkan matsaloli, ya muna garkuwa da garkuwarsa.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Malam Ahmad, kamar yadda kuka yi ishara, musamman da ya zama cewa mun kawo gangara, so akwai buƙatar ya zama cewa mun shiga bahasi na gaba mai kalmar shugaba, wanda zai ba mu damar cewa daidai gwargwado ya zama cewa mun ba da wani abu ne a waɗannan kwanaki 10 ɗin kammalalle.
Na'am. Haka. Haka. Ahsantum. Na'am. Haka. Haka.
Bayan bahasin shugaba kuma mu shiga bahasi akan cewa ya aka zaɓi Khalifa Abubakar.
Da kyau.
Bayan nan mu zo bahasin Imam Ali alaihi salam ya yi mubaya'a ko bai yi ba. So za mu yi ƙoƙari ya zama cewa mun yi gudu, wasu bahasoshin za mu bar su a wani shiri na musamman a wannan tasha ɗin, wanda wala Allah wani lokaci a samu wani malami daga cikin malaman da suke ba da gudunmuwa a nan ya zama cewa ya yi bahasi ɗin mufassalan.
Na'am. Ahsantum. Ahsantum. To da kyau.
So saboda haka za mu yi ƙoƙari ne ya zama mu a takaita takaitawa, mun takaita bahasi ɗin saboda ya zama cewa mun iya ba da sura kammalalla.
Da kyau. Haka. Ahsantum.
Malam Ahmad, a zaman da ya gabata, kamar yadda masu kallo suka gani cewa akwai hadisai da ko kuma mu ce la aƙalla hutubar Imam Hassan alaihi salam ta zo hanyoyi da cikin waɗannan wasu daga cikin hanyoyi ɗin hanyoyi ne da za a iya dogaro da su.
Na'am.
Wacce wannan hutuba ɗin tana ɗauke da kalmar cewa Imam Ali alaihi salam wasiyi ne.
Haka.
Wa kazalika tana ɗauke da cewa shine khatamul ausiya, bal ma shine wasiyul anbiya, ba wani annabi da ya zo ba ce yayi bayanin wasicin Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
A yanzu muna so ya zama cewa mun ƙara ishara da nuni da cewa akwai hadisan da suke ɗauke da wannan kalma ɗin, ko da ƙwaya ɗaya ne mu ƙara nuni da ishara ya zuwa gare shi.
Haka. Haka.
Sauran hadisai ɗin mu bar su a wani lokaci ko kuma mu bar ma wani wanda zai yi wannan bahasi ɗin nan gaba.
Ahsantum. Ahsantum. Na'am.
Da waƙoƙi da aka ruwaita daga su magabata ɗin masu ɗauke da kalmar wasiyi, duka wannan muhallin shi a muhalli a muhallin shi.
Masha Allah. Haka. Ahsantum. Da kyau. Na'am.
A taimaka haska mana wannan hadisi ɗin mai namba 14,967. فقال: حبيبتي فاطمة، ما الذي يبكيك؟ فقالت: أخشى الضيع بعدك. فقال: يا حبيبتي، أما علمت أن الله عز وجل اطلع إلى الأرض اطلاعة فاختار منها أباك، فبعثه برسالته، ثم اطلع اطلاعة فاختار منها بعلك، وأوحى إلي أن أنكحك إياه يا فاطمة، ونحن أهل البيت قد أعطانا الله سبع خصال لم تعطى لأحد قبلنا Wala tu'ta ahadan ba'dana.
Na'am.
Ana khatamun nabiyyina wa akramun nabiyyina ala Allah wa ahabbul makhluqina ila Allah azza wa jalla wa ana abuki wa wasiyyi khairul awsiya wa ahabbahum ila Allah wa huwa ba'luki.
Ahsantum.
Wannan ruwaya din take cewa na Fatima salamullahi alaiha ta zo gurin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi tana kuka.
Sallallahu sallallahu alaihi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya lallashe ta, yake ce mata, yake masoyiyata, baki san cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba ya duba halittu, ya duba a doron ƙasa kakaf, sai ya ga wanne ne ya fi dacewa, ya fi cancanta da annabtaka, sai ya zaɓi babanki.
Na'am. Na'am.
Cewa bisa cancanta ne, da akwai wani da ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi dacewa da wannan aikin, da shi za a ɗauko.
Sallallahu alaihi wa sallam. Da shi za a zaɓa. Na'am.
Amma me yasa aka ɗauko shi? Saboda ba wani wanda ya dace da wannan aikin in ba shi ba.
Na'am.
Fa ba'athahu bi risalatihi, sai ya aiko ni da manzon takashi.
Mm.
Thumma tala'a ittila'atan, sai ya sake dubawa.
Mm.
Me yasa? Saboda a wani hadisi ba wani annabin da bai da wasiyi.
Ahsantum.
La kawai ba mu karanta shi ba, ba hasin shi insha Allah wani lokaci, da kuma cece ku ce akan ilimin rijal din, akan mazajen da suka zo, ya inganta ko bai inganta ba.
Ahsantum. Haka. Na'am.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dubawa. Fakhtara minha ba'alaki, sai ya ga cewa duk a halittun gabaki ɗaya wanda za a sanya ya zama wasiyi na, ba wanda ya dace da wannan aiki in ba mijinki ba.
Mm. Mm. Na'am.
Wa auha ilayya, sai ya min wahayi, an unki haki iyahu ya Fatima, in aurar da ke zuwa gare shi.
Mm. Allahu akbar.
Wa nahnu ahlul baiti, mu ne ahlul baiti.
Na'am.
Qad a'tana Allahu sab'a khisalin lam tu'ta li ahadin qablana. An ba mu abubuwa guda bakwai, kafin mu ba ba wani irin su ba.
Na'am.
Wala tu'ta ahadan ba'dana, kuma a bayan mu ba wanda zai samu irin waɗannan abubuwa din. Yace ana khatamun nabiyina, ni ne al-khatam na annabawa.
Sallallahu Na'am.
Wa akramun nabiyina ala Allah, kuma wanda ya fi karanci, akramakum inda Allah atqakum.
Mm. Mm. Atqakum.
Yace kuma duk a annabawa din ni ne akram.
Mm. Allah.
Wa ahabbul makhluqina ila Allah, mafi soyuwa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah. Sallallahu alaihi wa rasul.
Wa ana abuki, kuma ni ne babanki.
Mm.
Wa wasiyyi khairul awsiyai, wasiyina kuma duk ya fi sauran wasiyai.
Allahu akbar. Wannan daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wa Allahu akbar.
Daga ba wa ahabbuhum ila Allah, kuma ya fi soyuwa a gurin Allah.
Na'am. Allahumma salli ala
Wa huwa ba'aluki, kuma shine mijinki.
labbaika ya Ali. Allah.
Wannan hadisin yana ishara da nuni da cewa Ali alaihi salam wasiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne.
Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Wannan a ina ya zo? Kafin mu je a gwani gangaran Alhaithami da ya ruwaci hadisin su yake cewa, ku haska mana ibarar shi, rawahu Tabarani fil Kabir wal Awsat wa fihi al-Haytham ibn Habib qala Abu Hatim munkarul hadisi wa huwa muttahamun bi hadha al-hadisi.
Tofa, tofa. Za a yi
Gwani yake cewa rawahu Tabarani, Tabarani ya ruwaice shi fil Kabir da a cikin Kabir wal Awsat da Awsat.
Mm.
Amma wa fihi al-Haytham ibn Habib, a isnadin shi akwai Haytham ibn Habib. Qala Abu Hatim, Abu Hatim yake cewa munkarul hadisi, hadisin shi munkari ne.
Mm. Tofa, na san za a rena. Munkari.
Wannan bisa ɗabi'a dole ya zama munkari, alhaqu wal insafu.
Za a rena.
Wa huwa muttahamun bi hadha al hadisi, ana tuhumar cewa shi ya kirkiri wannan hadisi.
Aha.
Wanda kaga munkarul hadisi ga duk mutumin da yake girmama hankalin shi, malaman nan ba ko ina ne in suka ce mutum munkarul hadisi ba ne zai zama cewa abin karɓa ba.
Mm.
Akwai buƙatar a duba a ga miyar ruwaita ne wanda suka sifanta shi da munkarul hadis ɗin.
Mm. Mm. Hadith. Gafarta malam, kuma kun yi ishara a baya a irin wannan misalsalan.
Eh, sosai.
Kun yi ishara a baya sosai.
So kaga
Na lokacin su Abu Maryam ɗin nan.
yawa, kaga Abu Maryam.
Eh.
So akwai buƙatar a duba da gaske siƙa ne ko ba siƙa ba ne.
Mm. Mm. Mm.
Wa huwa muttahamun bi hadha hadisi, kuma aka tuhume shi da cewa la wannan hadisi din shi ya kirkire shi.
Oh.
Wanda kaga tuhuma kafin ta zama dalili yana da buƙatar a kawo dalili ta wace hanya ya zama cewa ya ƙirƙire shi.
Sosai kuwa. Ba kawai daga an faɗa shi kenan sai a ce eh to shi kenan ba.
La ba shi kenan an faɗa muttahamul hadis, la mushkila, muttahamul hadis, ai an tuhume shi da shi, muttahamun bi hadal hadis, an tuhume shi da shi ya kirkiri wannan hadisin, amma da wani dalili?
Inda faɗa kawai zai zama tabbatarwa, da yadda Nasarawa suka ce Allah uku ne a ɗaya, da sai ya tabbata haka nan.
So, wannan kuma mujarradin ai an ce an tuhume shi da wani dalili.
Ahsantum.
Nahnu abna'ud dalil namilu ma'a dalil haythu ma mal.
Ahsantum. Ahsantum. Ahsantum.
Amma munkarul hadis, wannan dama hadisin dole su ce mishi munkari. Wannan ɗabi'atan dole a ce mishi munkari.
So ba zai musu, bai musu daɗi ba.
Lala ba zai, wannan yana nuna akwai buƙatar su canza aƙida.
Yawwa, za su rushe dukkan mabani ɗinsu.
Duk wani abin da suka gina da shi na aƙidarsu suna da buƙatar su canza shi. Wannan dole a ce mai munkari ne hadisin. Illa kawai bahasi shi wanda ya ruwaici wannan hadisin siƙa ne ko ba siƙa ba ne. Sannan idan ba siƙa ba ne, wannan wani abu ne da yana da buƙatar a tabbatar, ba haka kawai a zo a ce kila maturukun. Maturukun da wani dalili?
Dalili. Ahsantum.
Yana da buƙatar dalili. Wannan yasa shi gwani Alhaisami kawai ya tsaya nan ya ce wa fihi Alhaithama ibn Habib, Abu Hatim ya ce munkarul hadis ne, kuma an zarge shi da cewa shi ya kirkiri wannan hadisi ne. Wannan a ina ya zo? Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid, marubucin littafi din Ali ibn Abi Bakar ne, Nuruddin ne Ali ibn Abi Bakar Alhaithami, wafatinsa shekara ta 807, ta hakikin Husamuddin ne, bugun Maktabatul Qudsi ne Alkahira, shekara ta 1414, wanda ya daidai da shekara 1994 miladiya kenan. Littafi yana da juz'i 10, juz'i na 9, shafi na 166. Wanda muka zo muka yi la'akari a iya bincike na, ban ce babu ba, amma a gurguje a binciken da na yi a malaman littattafan rijal ɗin da suke hannuna, mafi yawa gaskiya ba su kawo dalilin. Duk wanda ya zo wannan magana ce yake maimaitawa mafi yawansu.
Kawai sai matrukun kenan.
Kawai ya ce lallala muttaham, an tuhume shi da wannan.
Munkar ne.
Ana zuwa mata a rufin shi za a ce ya ruwaici wani hadisi akan Imam Mahadi da ake zargin shi ya kirkire shi. So duk suna faɗa.
Subhanallah.
Kawai a iya bincike na, Ibn Hajar al-Asqalani ne yana zuwa ya ce matrukun, amma da wani dalili? Bai kawo dalili ba.
Babu.
Wannan yasa shi ma ga a nan muka kalli tarjama ɗin shi, yake cewa tarjama ta 800 8300, ya ce Alhaitham ibn Habib an Sufyan ibn Uyayna bi khabarin batilin fil Mahdi huwa al-muttahamu bihi. Wal Haytham ibn Habib al-madhkur ذكره ابن حبان في الطبقة الرابعة من الثقات. Yake cewa Haitham daga Sufyan ibn Uyayna yana da wani laba hadisi, amma baɗilin hadisi ne. Ya aka ya zama baɗili? Shi na bahasi.
Ba dalili.
Huwal muttahamu bihi, ana zargin shi shi ya kirkire shi. Ya ce amma ku sani wannan Haitham ibn Habib din fa, Ibn Hibban fa ya wasaka shi fa.
To. Yawwa.
Wannan in ya zama cewa sai ne, a nan zai bayyana mana me yasa ya zama munkarul hadisi.
Ahsantum.
Saboda hadisi ne da yana ɗauke da in ahalus sunna suka yi imani da saƙon da yake ciki, akwai buƙatar shi tashi daga sunna su koma yin shi'a.
To. Wanda ba shirye suke su yi haka ba.
Wannan dole a ce munkari ne. Dole a ce menene? Munkarul hadisi ne.
Haka.
So wannan a gurguje a dunkule.
Na'am.
Kuma duk mutumin da ya bi hadisan, duk lokacin da ka ga sun tafi zuwa cewa munkarin hadisi ne ko maudu'i ne, mafi yawa in dai ba kaga sun kawo wani dalili ba, hadisin ne bai musu ba.
Shikenan.
Musamman in yana da alaka da Ahlul Baiti alaihi musallam.
Subhanallah.
Saboda haka lokacin da ya zama isnadin shi ba su samu gurin da za su soke shi ba, to kawai sai ka ji an ci maudu'un ko kuma munkarin hadisi ne, wanda da akwai matsala a isnadin, ko da sun ce ma maudu'i ne, to za su ce saboda zuwan wani a ciki.
Wani.
Amma kana jin ana kawo shi suna cewa maudu'i ko, wannan yana nuna isnadin shi sun san yana da ingantaccen isnadi ne.
Kawai an rumtsa ido ne aka banke shi.
Kawai aka yi wurgi da shi. Me yasa? Saboda ya saba ma abin da suka gina kai.
Subhanallah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce fahimtar su shine addinin musulunci. Kalla. Fahimta ce kamar fahimtar kowa. Za ta iya zama daidai, ta iya zama ba daidai ba.
Ƙwarai kuwa.
Wannan ina ya zo? Lisanul Mizan, marubucin littafin Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani ne, wanda aka fi sani da Ibn Hajar al-Asqalani, ta hakikin Abdul Fattani, bugun daro Maktabul Matbu'at ne al-Islamiyya. Littafi yana da juz'i 10, juz'i na 8, shafi na 355. Malam Ahmad, in muka zo lafazi na gaba mai ɗauke da lafazin shugaba.
Haka.
Wannan malamai da yawa suka ruwaice shi kuma a karnoni mabambanta, kuma a gurin sahabbai, kuma da insafi za ka iya cewa suna da yawa.
Na'am.
Ba wai sahabi ɗaya ne ya ruwaici wannan ba.
Ahsantu.
Ba kuma malami ɗaya ba ne ya ruwaici wannan ba. Ba kuma a littafi ɗaya ya zo ba.
Na'am. Ahsantu.
Wanda ba lokaci ne, wa illa da mun kawo sunayen daga ƙarni na uku waɗanda suka ruwaice shi, da ƙarni na huɗu, da ƙarni na biyar, da na shidda, da na bakwai, har zuwa na tara.
Ahsantu.
Illa kawai babu lokaci, za mu takaita. Wanda kuma yawan hanyoyin shi baya buƙatar mu ɓata lokaci akan bahasi akan isnadin shi.
Ahsantu.
Wannan yasa masu iskali akan shi mafi yawa iskalin su ba wai akan isnadi ba ne, saboda yana da hanyoyi masu yawa da ya zo da waɗanda babu shakka babu kokonto wasu hanyoyin za a iya dogaro da shi.
Na'am. Na tabbatarwa. Mm. Na'am.
Amma bari mu fara da abin da Alhakim Annaishaburi ya faɗa, hadisi mai namba 4668. Wannan kaga hadisi ne daga Abdullahi ibn As'ad Zurara, ya ce an abihi. Wannan kaga kenan daga As'ad ibn Zurara.
Na'am.
Ya ce qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam uhiya ilayya fi aliyin bi thalathin annahu sayyidul muslimina wa imamul muttaqina wa qa'idul ghurril muhajjalina.
Na'am. Allah. Mm.
Hadha hadithun sahihul isnad wa lam yukharrijahu. Ta'liq az-Zahabi ahsibuhu mawdu'an.
La ilaha illallah.
Hakimu yake cewa wannan isnadi din,
Mm.
As'ad ibn Zurara yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce uhiya ilayya fi Ali thalathin, wahayi aka yi min akan Ali.
Mm.
Aka ce wahayi aka yi min aka ce Ali yana da mukami guda uku.
Mm.
Annahu sayyidul muslimina, shine shugaban musulmai.
Na'am. Na'am.
Wa imamul muttaqina, kuma shine imamun muttaqin, sannan shugaban gurril muhajjalina.
Mm. Muhajjalin.
Hakimu yake cewa hadha hadithun sahihul isnad. Ma damar isnadi za mu kalla wannan hadisi din isnadin shi ingantacce ne. Walam yukharrijahu, Bukhari da Muslimu ba su rubutar da shi ba.
To.
Wanda a ka'ida ya kamata su fita.
Mm.
Zahabi isnadin shi yana da matsala. Ina kawai sai ya ce ahsibuhu mawdu'an.
Kawai.
Ni ina lissafa shi kirkirar shi akai. Da wani dalili?
Ra'ayi kenan.
Wannan ra'ayi ne.
Ra'ayi ne.
Ya kamata ya zo ya ce mana isnadin shi ta wannan hanyar yana da mushkila.
Mhm.
Sauran hanyoyi ma yana da mushkila.
Mhm.
Amma Zahabi a nan yana da wata hanya da ta rage mishi, la akwai buƙatar ya gaya ma kawai wannan lissafa shi nake a matsayin maudu'i.
To.
La mushkila ka lissafa shi akan maudu'i.
Ra'ayi kenan.
Kai ba Allah ba ne, ba manzon Allah ba ne. Da wani dalili?
To ba hujja ba. Ba hujja ba ne.
Ba wani dalili? Ba mu ce karkace maudu'i ba ne, amma aje dalilan ka na zaman shi maudu'i.
Mm. Mm. Ahsantum. Kul hatu burhanakum.
Wannan ya san cewa ko da ya raunata wannan hanya yana da hanyoyi.
Mm.
Da Zahabi ya san in dai za a tattara waɗannan hanyoyi ɗin to ba zai iya raunata shi ba fa.
Mm. Mm.
So me ya rage mishi? Kawai ce maudu'i ne. Ba mu ce kar a ce maudu'i ba ne, amma da wani dalili?
Ya faɗi ra'ayinsa. Ahsantum.
Ya kai zama maudu'i.
Maudu'i wato ƙirƙirarren hadisi.
Ƙirƙira aka yi. Wa ya ƙirƙira shi? Ya za a yi a ce duk hanyoyin da ya zo da duk ta hanyar waɗannan sahabban da haɗuwa aka yi su da yawansu da suka zo suka ƙirƙira shi?
Ina.
Da a ce hanya ɗaya yake da ita, kila za a iya cewa eh wane shi ya ƙirƙire shi.
Mm. To.
Shi ma a tabbatar da wane yana ƙirƙira hadisi.
To amma ta can ta kudu da arewa, gabar da yamma, ta ko ina ya zo.
Amma da yamma yana da hanyoyi masu yawa ta hanyar sahabbai mabambanta, ba sahabi ɗaya ba.
Ahsantum.
Ya aka yi suka taru suka haɗu suka ƙirƙire shi?
Ahsantum.
Wannan gairu ma'aqul.
Gaskiya.
Da mutum ɗaya ya ruwaice shi, za a iya cewa ƙirƙirar shi ya yi. Wannan shi ma kaga yana da buƙatar dalili.
Sosai kuwa.
Yana buƙatar dalili, ba haka kawai a ce ƙirƙirar shi aka yi ba. Wannan ina ya zo? Al-Mustadrak ala Sahihaini, marubucin littafin Abu Abdullah al-Hakim Muhammad ibn Abdullah ne, hakimin Naishaburi ne ko Naisaburi, wafatinsa shekara ta 450, ta hakikin Mustapha Abdulkadir Atane, bugun Darul Kutub al-Almiya Beirut ne, bugu na farko shekara ta 1411, wanda ya daidai da shekara ta 1990. Littafi yana da juzi'i huɗu, a juzi'i na uku shafi na 148.
Ahsant.
Malam Ahmad, kamar yadda na yi ishara da nuni da cewa yawan hanyoyin shi ya wadatar da mu da mu tsaya bahasi akan isnadin shi. Mu je za mu ambaci wasu daga cikin hanyoyin.
Na'am.
Hadisi mai namba 4002 yake cewa fa'uhiya ilayya fi aliyin bi thalathin. Wannan kaga wancan da wanda ya ruwaici wancan hadisin ne.
Haka.
Wannan yake cewa an Abdullahi ibn As'ad qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam intahaitu laylata usriya bi ila sidratil muntaha fa uhiya ilayya fi aliyin bi thalathin.
Haka. Na'am.
Kaga a lokacin da ya mi'raji, a lokacin aka yi mai, aka gaya mai annahu imamul muttaqina, cewa Ali ne imamul muttaqin, wa sayyidul muslimina, kuma shugaban musulmai, wa qa'idul ghurril muhajjalina ila jannatin na'im.
Irin dai wancan. Na'am. Da kyau. Da kyau. Na'am.
Waɗannan abubuwa a lokacin da aka yi mi'raji da uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi, ya zama cewa an yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wahayin shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan kaga yana ƙara bayyana cewa wani abu ne da malamai sun fitar da shi.
Tabbatar.
Shi kanshi wannan malamin ba iya wannan ya fitar ba, amma za mu wadatu da wannan.
Haka.
Wani littafi ne? Ma'arifatu Sahaba, marubucin littafin Abu Nu'aym ne, Ahmad ibn Abdullah ibn Ahmad al-Isfahani, wafatinsa shekara ta 430, ta hakikin Adil ibn Yusuf ne, bugun Darul Watan ne linnashar a Riyadh, bugu na farko shekara ta 1419, wanda daidai da 1998 miladiya kenan. Littafin yana da juzu'i 7, a juzu'i na ta uku shafi na 1587.
Da kyau.
Malam Ahmad, in muka je malami na gaba, za mu ga cewa ya ruwaito hadisi ɗin da akwai haska mana wannan hadisi mai namba 1012, shi kuma daga Abdullahi ibn Ukaimi ya ruwaita.
Haka. Na'am.
Wanda kaga wannan wani sahabi ne. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allah azza wa jalla auha ilayya fi aliyin thalathata ashiya laylata usriya bi annahu sayyidul mu'minina wa imamul muttaqina wa qa'idul ghurril muhajjalina.
Na'am.
Yake cewa wannan sahabin yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce hakika Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da aka yi Isra'i da ni, a daren da aka yi Isra'i da ni, yayi min wahayi kan Ali akan abubuwa guda uku.
Haka.
Annahu sayyidul mu'minina, shine sarkin mu'minai, shugaban mu'minai.
Na'am.
Sayyidul mu'minina shine shugaban mu'minai. Wa imamul muttaqina, kuma limamin masu tsoron Allah. Wa qa'idul ghurril muhajjalina. Wannan kaga mukami na uku.
Da kyau.
Wannan Malam Ahmad, wane malami ne ya ruwaice shi? Bari mu tafi zuwa sunan littafin nashi. Za ku taimaka ku ɗauke mana masu haskawa saboda mu tafi zuwa sunan littafin nashi. Wannan Al-Mu'jamus Sagir ne na Tabarani ne, wafatinsa shekara ta 360, ta haƙiƙin Muhammad Shakur ne, bugun Maktabul Islami ne a Daru Ammar Beirut da kuma Amman, bugu na farko shekara ta 1405, wanda ya daidai da 1985. Littafi yana da juzi'i biyu, juzi'i na biyu shafi na 192.
Na'am.
Wannan kaga yana ishara da nuni da cewa a hanya ta gaba wanda za mu je a hadisi na gaba wanda yake daga Aisha ne.
Haka.
Ko haska mana wannan, yake cewa an Aisha qalat أقبل علي يوما فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: هذا سيد المسلمين.
Da kyau.
فقلت: ألست سيد المسلمين يا رسول الله؟ قال: أنا خاتم النبيين، رسول رب العالمين. هذا حديث منكر.
To fa.
ولعل البلاء من الأوسج. Wannan yana nuna ma Zahabi yana da hanyar da zai sauƙi wannan hadisin baya da.
La ilaha illallah. Ina, ina.
Ya ce an Aisha, daga Aisha, qalat, ta ce, aqbala Ali yawman, wata rana Ali ya zo. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هذا سيد المسلمين. Ali na zuwa sai manzon Allah ya ce: hadha sayyidul muslimina. Wannan ne shugaban musulmai.
Kyau.
Faƙultu, sai nake cewa, alasta sayyidal muslimina ya Rasulallah?
Ita Aisha take tambayar sallallahu alaihi
Aisha take tambayar manzon Allah, ba kai ne shugaban musulmai ba?
wasallam.
Ya ce ana khatamun nabiyina.
Allahu akbar.
Ni cikamakin annabawa ne ko khatimiya mai wa annabawa su tamfi ne.
Allahu
Rasul rabbil alamina. Amma wane ne shugaba? Ya ce Ali.
Allahu akbar.
Ya ce hadha hadisun munkarun.
La ilaha illallah.
Wannan hadisi ne munkari. Zahabi me matsala shi? Isnadin shi yana da rauni. Waɗanda suka ruwace su suna da matsala. A ina ka samu? Ya ce wala allal bala'a, la'alla kila bala'i shi kan shi bala'in daga ina ya samo shi bai sani ba.
Kila. Kila.
Kawai hadisin bai mishi ba mana Ahmad.
La ilaha illallah.
Wala allal bala'a min al-ausaji. Wala Allah wannan bala'in wa ya kawo mana shi? Ausaji ya kawo mana shi. Kana da wani dalili?
La ilaha illallah.
Ya ce wallahi wannan yana nuna kila
Ka ƙila.
bai da wani dalili. Wala allal bala'a. Wa illa ya kamata idan kada'an daga gare shi ne ya ce hadisun munkarun, kila wannan bala'i din min al-ausaji ne saboda dalili kaza da kaza.
Subhanallah.
Amma wannan hadisin yayi saƙon da yake ɗauke da shi ne bai yi ba.
Bai yi ba a wajensu.
Bai ba.
Bai musu ba.
Wannan saboda haka akwai buƙatar a girgiza shi.
A girgiza shi.
Kuma ya san bala'in ne. Kuma haka ya rubuta shi a littafin shi ba. Ya san bala'i ne. Haka.
Ka subhanallah.
Wala allal bala'a. Wannan a wani guri ya zo?
Na'am.
Malam Ahmad, muka je Tazkiratul Huffaz ne, marubucin littafin Shamsuddin Abu Abdullah Zahabi ne, wafatinsa shekara ta 748, bugun Darul Kutub al-Ilmiya, Beirut, Lebanon.
Na'am. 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 Haka.
A bugu na farko shekara ta 1419, wanda ya daidai da 1998 miladiya kenan. Littafi yana da juzu'i 4, a juzu'i na biyu shafi na 32. So wala Allah an san za mu tafi hutu, mun dawo sai mu ɗora daga gurin da muka tsaya insha Allah.
Eh. To yayi. Akwai minti ɗaya za a ɗan yi ɗan wani ƙarin bayani amma na'am.
Yawa, so akwai buƙatar mun kar in karanta hadisi din ya zama ban fassara ba. So in muka dawo hutu sai in karanta wani, in zan yi ta'aliki din sai ya zama na haɗa ga baki ɗaya na yi ta'alikin da zan yi insha Allah.
Eh. Haka, haka. To yayi. To yayi, to yayi. To ahsantum. Ahsantum ga wata Allah ta'ala ya saka da alkhairi insha Allah. Masha Allah. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri mai albarka, sai ku kasance tare da mu insha Allah. To masha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, barkanmu da dawowa daga ɗan ƙaramin hutu da muka je. Insha Allah kar ku manta muna ƙara taya ku murnar Idil Gadir na waɗannan kwanaki da kuma murnar fitowar jagoranmu Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Kar ku manta muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi, wanda shine albarkaci shirin tun farkon farawarsa har zuwa yau mu insha Allah ku kasance tare da mu don jin ci gaban wannan shiri mai albarka insha Allah. Algata albarka da dawowa.
To barka ka dai Malam Ahmad.
To masha Allah. Na'am, ga wata muna iya ɗorawa insha Allah.
Yawa, to kaga wannan hadisin da ya gabata, Zahabi baya da wani abu da zai yi ta'aliki illa ya ce munkarin hadisi ne.
Na'am. Haka. Kawai bisa ra'ayi.
Wannan kuma dama a bisa ɗabi'a a aƙidar shi dama dole ya zama munkari ne. Illa kawai bahasi isnadin shi yana da matsala ne ko bai baya da matsala. Yana da matsala, a ina matsalar shi take?
Ahsantum.
In isnadin baya da matsala, da wani dalili wannan hadisin ya zama munkari?
Ahsantum. Ahsantum.
Wannan hadisin Aisha, kamar yadda na faɗa, sahabban da suka ruwaita ba mutum ɗaya ba ne. Ya ce an Anas, wannan kaga nan Anas ne.
Haka.
Ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ya Anas, uskub li wudu'an. Thumma qama fa salla raka'ataini thumma qala: ya Anas, awwalu man yadkhulu alayka min hadha albab Amirul mu'minin wa sayyidul muslimin wa qa'idul ghurril muhajjalina wa khatamul wasiyina.
Na'am. Na'am. Haka. Allah.
قال أنس: قلت اللهم اجعله رجلا من الأنصار، وكتمته إذ جاء علي فقال: من هذا يا أنس؟ فقلت: علي. فقام مستبشرا فاعتنقه، ثم جعل يمسح عرق وجهه بوجهه ويمسح عرق علي بوجهه.
Na'am.
قال علي: يا رسول الله، لقد رأيتك صنعت شيئا ما صنعت بي من قبل. وما يمنع، قال: وما يمنعني أن وما يمنعني أن تتؤدي، وما يمنعني أن تتؤدي عني، وما يمنعني وأنت تؤدي عني.
Na'am.
Wannan shine larabcin shi zai tashi. Wa ma yamna'uni wa anta tu'addi anni wa tusmi'uhum sauti wa tubayyinu lahum ma ikhtalafu fihi ba'di.
Haka. Na'am.
An ibn Abi Tufail an Anas nahwahu.
Na'am.
Wannan hadisin yake cewa Anas dan Maliku yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, manzon Allah yake cewa: ya Anas, uskub li wudu'an, zuba mini ruwan alwala.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Haka.
Bayan Anas ya kawo mishi ruwan alwala, ya yi alwala, thumma qama, sai ya tashi, fa salla raka'ataini, sai ya salla raka'a biyu.
Na'am.
Bayan ya yi salla raka'a biyu, thumma qala, sai ya ce: ya Anas, awwalu man yadkhulu alayka min hadha albab amirul mu'minin.
Na'am.
Wanda zai shigo yanzu ta wannan babin, duk mutumin da ya fara shigowa a wannan babin, ka sani shine sarkin muminai wa sayyidul muslimina, kuma shugaban musulmai ne, wa qa'idul ghurril muhajjalina, kuma qa'idin ghurril muhajjalina.
Haka. Na'am. Wato shi Anas shi bai san wa zai shigo ba ta wannan ƙofar ba.
Bai san wa zai shigo ba Ta wannan ƙofa din.
Yawa, amma da duk wanda ya shigo, to manzon Allah ya gaya masa cewa to Ahsantu.
Manzon Allah ya gaya mishi shine sarkin muminai. Shine sarkin muminai, shugaban musulmi, sannan menene? Qa'idul ghurril muhajjalina
Na'am.
wa khatamul wasiyina, kuma shine cikamakin wasiyaina, shine cikamakin wasiyai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar yadda nake khatamul anbiya, haka akwai wane ne?
Haka, shine khatamul awsiya.
Khatamul wasiyyin.
Ahsantu.
Wannan Anas ya ga cewa wannan al'amari fa mai girma ne fa. Qultu Allahumma ja'alhu rajulan min al-ansar.
Oh.
Allah ka sa ya zama ba ansare ne zai shigo. Saboda wannan yana nuna cewa muƙami ne, to daraja ce ta musamman.
Wata daraja ce ta musamman.
Akwai buƙatar ya zama ba ansare ne zai samu wannan muƙami cikin mutanen Madina.
Cikin mutanen Madina.
Wa katamtuhu, kuma na ɓoye labarin, na ƙi faɗa. Idh ja'a Aliyun, sai ga Ali ya zo.
Allah, Allah, Allah.
Faƙala: man hadha ya Anas? Yana shigowa sai manzon Allah yake cewa: wane ne wanda ya shigo? Faqultu: Aliyun. Sai ya ce: Ali ne. Faqama mustabshiran.
Allahu akbar.
Manzon Allah ya tashi yana mai fara'a da bushara, ya rungume shi, ya zama zufan fuska Ali, manzon Allah yana sa fuska shi mai albarka yana gogewa, yana goge zufan Ali da fuskar shi.
Allah, Allah. Allahu akbar.
Qala Ali: ya Rasulullah, laqad ra'aytuka sana'ata shay'an ma sana'ata bi min qabl. Yanzu na ga kana yin wani abu da a da baka yi min irin haka, me ya faru ne?
Allah. Allah. Allahu akbar.
Qala: wa ma yamna'uni, me zai hana ni in yi haka? Wanda da kanshi yanzu manzon Allah yana faɗan me ma'anar, yana bayyana wasu ayyukan da me wannan muƙamin yake da shi na amirul mu'minina da sayyidul muslimina da qa'idul ghurril muhajjalina da khatamul wasiyyin.
Na'am.
Wa ma yamna'uni, me zai hana ni, wa anta tu'addi anni, kai ne wanda zaka iya isarwa maimakona.
Allahu
Wa tusmi'uhum sauti, sauti na da na zo da shi, haƙiƙanin saƙona da na zo da shi, kai ne zaka isar musu da shi.
Allah. Allahu Allah.
Wa tubayyana lahum makhtalafu fihi ba'di, bayan bana nan in suka yi saɓani, wane ne mizani da ma'aunin gane shiriya da ɓata?
Kyau.
Ya ce kai ne.
A koma wajen Ali.
Mai wannan ruwaya ya ce ba kawai Anas da Abu Tufailu, waɗannan sahabban guda biyu ga baki ɗaya sun ruwaici wannan hadisi ɗin.
Iya nan kawai muka tsaya, sahabi nawa? Biyar zuwa huɗu.
To.
Iya nan muka tsaya.
Ƙwarai kuwa.
Wannan me yake nunawa? Dan Allah dan annabi. Muka zo muka ce Alin nan sarkin muminai ne, shugaba ne, imami ne. Aka ce mun zo da rudani. Me muke nufi da shi? Shine sautin mu haƙiƙanin sauƙan manzon Allah a gurin wa za a ji? A gurin Ali. In an yi rudani, an yi saɓani, wa zai warware? Ali.
Ali, Allahu akbar.
Wannan ya mun faɗa cewa mu bahasin mu ba iya hawan kujerar mulki ba ne, balantana a ce ya wuce.
Sam, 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 sam.
La, mu cewa muke addinin kama damar ba Ali a ciki.
Gaba ɗaya. Ahsantum.
To yana da alamar tambaya, malam.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
In muka yi saɓani, wannan sahabin ya ce kaza, wancan ya ce kaza, ya za a yi mu gano na manzon Allah na haƙiƙa ne? Abinda Ali ya faɗa shine na manzon Allah. Duk wanda ya saba ma Ali ba daidai ba ne. Me muka faɗa? Wannan muka faɗa.
Gata malam, ai saboda tsabar sun samu wahami na cewa sun ɗauka cewa hawan kujerar mulki ne kaɗai, shi yasa suke samun ƙofa. Waɗansu sai ga sun zo suna sukan cewa misali a lokacin da yake kalifanci ma ka yaƙi yaƙi aka yi kaza kaza, sun ɗauka cewa abin matsalar bahasin kujerar mulki ne.
Bahasi ne kawai na hawan kujerar mulki. Bahasi ba shine a hau kujerar mulki ba.
Ahsantum.
Da kujera da babu kujera, Ali amirul mu'minina ne.
Allahu akbar ya amiral mu'minin.
Ali sayyidul muslimina ne.
Ya sayyidal wasiyyin. Allahu
Kuma khatamul wasiyina ne.
khatamul wasiyyin.
Kuma ya sauke nauyin shi.
Mm.
Ya rage muna mu karɓa ko kar mu karɓa.
Mm.
Duk abin da ka gani kana yi babu Ali a ciki, ka sani cewa ba daidai ba ne.
Mm. Kawai.
Duk abin da ba Ali a ciki ba daidai ba ne. Ali ma'al haqqi wal haqqu ma'a Ali.
Allahu akbar.
Ali ma'al Qur'an wal Qur'anu ma'a Ali.
Mm. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan ya samu ba mu ce kar a karɓi addini a gurin wani ba, amma mu namu a gurin Ali za mu karɓa.
Amma dai shikenan.
Kuma lokacin da sahabbai suka yi saɓani, duk cikarsu su ce matsala kaza ne, Ali ya ce ba haka ba ne, mu a gurin mu maganar Ali za mu karɓa.
Mm.
Me yasa?
Mm.
Saboda in an yi saɓani, manzon Allah ya ce a gurin shi za a warware matsala.
An ce a koma wajensa. Shikenan. Da nassi daga manzon Allah.
Saboda haka ba mu ci wani ya ce shi bai yarda mu ci wala dama ba mu ce ka yarda ba.
Ba ce dole ba.
La la, wallahi mu ba mu ce ka yarda ba, mu mun faɗi abin da muka yi imani da shi.
Mm.
Mu ba mu muka ce ka aje naka ka zo ka yi namu ba. Kai ka ce sai mun aje namu mun yi naka. Kuma mu aje namu mu yi naka ba wai da dalili ba, da ƙarfi.
Da ƙarfi fa.
An taɓa haka.
Da ƙarfi ga wata malam. Ana wani sa'in ma sai ga cewa ana amfani da mahukunta wajen a yi tahmilin waɗansu afkar ɗin.
La wallahi, kuma wanda ka gana wanda bai kamata su sa kansu wannan ruɗanin ba.
A danƙara wa mutane waɗansu fikirori.
Musamman da sun yi rantsuwa za su wa mutane adalci.
Mm.
Musulmi ne ko ba musulmi ba ne, a irin ƙasashenmu da ake demokuraɗiyya dole a bar shi addinin shi.
Addini. Sosai. Sosai kuwa, sosai kuwa. Sosai.
Amma kowa yana da 'yancin addini, Malam Ahmad.
Mm. Ya yi addininsa yadda ya fahimta.
Amma banda wanda ya riko a gurin Ali. A baki za su ce yana da, amma wani abu yana aukuwa za ka ga an fara nuna mishi wariyar launin fata.
Mm. Mm.
Me yasa? Saboda ya ce Ali.
Mm.
Amma da yanzu zuwa ya ce ba ruwan shi da Allah da manzon Allah, za a ce ɗan ƙasa ne, dole a bashi kariya.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa gata malam, a guraren da ake irin waɗannan tahmilin ake danƙara mutane waɗansu afkar ɗin, a irin wannan wajen, a irin wannan society ɗin akwai waɗanda su mulhidai ne.
La wallah malam, kuma kuma an ƙyale su.
Su ba su yarda da wujudin Allah ba. An ƙyale su kuma.
Wannan ina ya zo Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya, Abu Nu'aym ne al-Isfahani, wafatin sa shekara ta 430, bugun As-Sa'ada ne, shekara a Misir shekara ta 1394, wanda ya daidai da 1974 miladiya kenan.
Mm.
Littafi yana da juz'i 10, juz'i na farko shafi na 63. Malam Ahmad, ko iya nan muka tsaya, wannan yana ishara da nuni da cewa wannan hadisin wani hadisi ne da ya zo hanyoyi mabambanta, Malam Ahmad, wanda insafi ba buƙatar mutum ya tsaya yi maganar wai cewa hanyoyin da ya zo akwai ingantattu ko babu ingantattu.
Haka. Mm. Haka. Mm.
Illa kawai na faɗa akwai buƙatar mu karkara bahasi ɗin. Amma sahabban da aka ruwaici hadisin daga gurinsu, akwai Ali alaihi salam, akwai Imam Hussein alaihi salam, akwai Abu Tufail, akwai As'ad ibn Zurara, akwai shi Abdullahi ibn As'ad ibn Zurara din, akwai Abdullahi ibn Ukaym, akwai Abdurrahman al-Khuzai, akwai Anas dan Malik, akwai Aisha binta Abubakar.
Haka.
Amma malaman da suka ruwaici wannan hadisi din, muka zo karni na uku, akwai Yahya ibn Bukair, Abu Zakariya, Al-Hafiz Al-Hujja Al-Faqih, qadi ɗin Madina ɗin Kirman ne, wafatinsa shekara ta 209.
Haka.
Akwai Malik ibn Ismail Abu Ghassan, shi ma alhafizu ne, alhujja, al'imamu ne, wafatinsa shekara ta 213. Akwai Abubakar Abdullah ibn Muhammad ibn Abi Shefa al-Kufi, marubucin al-Musannaf. Wannan baya buƙatar a yi ta'arifin shi, wafatinsa shekara ta 233. Akwai Hussein ibn Mansur Abu Ali As-Sulami, wanda shi ma al-imamu ne, al-hafizu an-Nishaburi ne, yana daga cikin manya-manyan malamai, wafatinsa shekara ta 238. Akwai Muhammad ibn Ayuba al-Bajali ar-Razi, shekul muhaddisina bi madinatin Rai, wafatinsa shekara ta 294. Akwai Muhammad ibn Abdullah Abu Jafar al-Hadrami al-Kufi, wafatinsa shekara ta 297. Akwai Muhammad ibn Usman ibn Abi Shaiba Abu Ja'far al-Kufi, wafatinsa shekara ta 297. Wannan a ƙarni na uku kenan. Ƙarni na huɗu akwai Abdullahi ibn Muhammad al-Barbari al-Baghdadi, wanda yake alhafizu ne, sahibul musnad ne, wafatinsa shekara ta 301. Akwai Abu Ya'la Ahmad ibn Ali al-Mausali, alhafizu min kibar al-muhaddisina, yana da mabucin kitab Musnad Abi Ya'la, wafatinsa shekara ta 307. Akwai Muhammad ibn Jarir Abu Ja'far at-Tabari, marubucin tafsiri da tarihi, wafatinsa shekara ta 310. Akwai Abdullahi ibn Sulaiman al-Ash'as Abubakar ibn Abi Dawud as-Sijistani, al-Hafizu al-Kabiru, wafatinsa shekara ta 316. Akwai Hussein ibn Ismail Abu Abdullah al-Baghdadi al-Qadi, wafatinsa shekara ta 330. Akwai Ahmad ibn Muhammad ibn Sa'id, akwai Ahmad ibn Muhammad ibn Sa'id Abul Abbas al-Hafiz al-Ma'ruf bi Ibn Uqda, wafatinsa shekara ta 332. Akwai Muhammad ibn Hussein Abubakar an-Naishaburi al-Qattan, wafatinsa shekara ta 332. Akwai Abdul Baqi Abul Hasan al-Umawi al-Baghdadi al-Hafiz, yana da wafatinsa shekara ta 351. Akwai Suleiman ibn Ahmad ibn Ayub at-Tabarani, mara marubucin al-Mu'jamul Sagir da al-Mu'jamul Awsat da al-Mu'jamul Kabir, a shi wafatinsa shekara ta 360. Akwai Makhlad ibn Ja'far ibn Makhlad Abu Ali al-Farisi, wannan shi ma hafizu ne gangaren ne, wafatinsa shekara ta 369. Akwai Ahmad ibn Ibrahim Abubakar al-Ismaili al-Jurjani, faqihi ne daga cikin fuqaha din malaman Shafi'iyya, wafatinsa shekara ta 371. Akwai Muhammad ibn Ahmad Hamdani Abu Amr ibn Zahid an-Naishaburi, wannan yana daga cikin malamai shahararru na hadisi da tarihi da adabi, wafatinsa shekara ta 376. Akwai Muhammad ibn Ibrahim Abubakar, yana daga cikin malaman hadisi, ba Isfahane ne, wafatinsa shekara, yana da Musnad Isfahan afwan, wafatinsa shekara ta 381. Akwai Muhammad ibn Abbas ibn Muhammad Al-Khuzzazi Al-Baghdadi, muhaddasi ne sananne, wafatinsa shekara ta 382. Akwai Hussein ibn Harun, wafatinsa shekara ta 390. Wannan a ƙarni na nawa? A ƙarni na huɗu. Ƙarni na biyar akwai Alhakim an-Naishaburi, wafatinsa shekara ta 405. Akwai Alhafizu Ahmad ibn Musa Armair da Waihi Abubakar al-Isfahani, Alhafizu al-Allama, wafatinsa shekara ta 410. Akwai Ahmad ibn Muhammad ibn Ahmad al-Ma'ruf bil Barqani, Alhafizu al-Faqih al-Shafi'i, wafatinsa shekara ta 425. Akwai Ahmad ibn Abdullah Abu Nu'aym al-Isfahani, wafatinsa shekara ta 430. Akwai Ahmad ibn Ali, wanda yake alhafizu ne, al-faqih al-muhaddis ne al-Shafi'i, wafatinsa shekara ta 470. Wannan a ƙarni na biyar. Ƙarni na shidda akwai Al-Mubarak ibn Abdul Jabbar, wafatinsa shekara ta 500. Akwai Muhammad ibn Abi Abdullah Abu Sa'ad al-Isfahani, wafatinsa shekara ta 503. Akwai Alhafizu Muhammad ibn Tahir al-Maqdisi, wafatinsa shekara ta 509. Akwai Abu Ali al-Isfahani al-Haddad, wafatinsa shekara ta 515. Akwai Zahir ibn Tahir, wafatinsa shekara ta 533, wanda yake alhafizu ne, alfaqihu ne, almuhaddis ne. Akwai Alhafiz Ismail ibn Ahmad, wafatinsa shekara ta 536. Akwai Hussein ibn Ali ibn Ahmad al-Baghdadi al-Mulaqab bi Baqiyati Salaf, Wanda yake wafatin shi, wanda yake a shekh ne, wanda yake wafatin sa shekara ta 537. Akwai Ibn Asakir, wannan sananne ne, wafatin sa shekara ta 571. Akwai Muhammad ibn Abubakar al-Hafiz, wanda yake wafatin shi shekara ta 581. Wannan a karni na nawa? Karni na shida. Karni na bakwai akwai Ibn Asir, wafatin sa shekara ta 630. Akwai Ahmad ibn Abdullah ibn Muhammad, wafatin sa shekara ta 694. A karni na takwas akwai Muhammad ibn Ahmad Abu Abdullah Shamsuddin Az-Zahabi. Akwai Isma'ila ibn Umar ibn Kasir, wannan ba sa buƙatar wani ba. A karni na Takwas akwai Ali ibn Abi Bakar, wanda yake gangaren ne gwani, wanda Alhafiz wannan Alhaithami.
takwas.
Akwai Ahmad ibn Abi Bakar, akwai Ahmad wanda wafatin shi wanda yake Albusiri ne, Ash-Shafi'i, wafatin sa shekara ta 840. Akwai Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani, wannan shi ma baya bukatan ta'arifi. Wannan malaman da suka ruwaici wannan hadisi ne a littattafansu.
Haka ba su da alaka da farkon karni.
Kaga karnoni ne mabambanta.
Karnoni ne mabambanta.
Sahaban kuma ba sahabi ɗaya ba ne. Ya aka yi zama kirkirarre?
Ahsantum.
Ya zama munkari. Littafan da wannan hadisin ya zo, la akalla a nan akwai kusan littafi guda 26.
Ahsantum.
Wannan me yake
Duk za su haɗu su haɗa baki. Duk sai su haɗu su haɗa baki.
Za a ce Wannan yasa Zahabi yana da wata hanya illa ya ce mai munkari.
Shikenan.
Maudu'i ne, ya aka yi aka kirkire shi? Mu yi makan mai insafi da adalci. Shi wannan kadiya din ba wata abu bace ta sunan shi me na gada ba, me na taso ina yi ba. Lala, a tsaya.
Mecece gaskiya?
Menene dalili yake hukunta? La aƙalla bayan Allah ɗin nan baka yarda da dalilan su ba, la mushkila, ka san ba wani abu ba ne da jahilci yasa suke yi ba. Kar ka karɓa. Ba wanda ya ce dole ka karɓa musulunci nan da kake, ba wani ya zo ya dora ma takobi ya ce dole lalle ilalla sai kai musulunci ba.
Dole, dole.
Kai da kanka ka ga cewa musulunci addini ne kake yi.
Har suka gamsu.
Ba mu ce ka zo ka irin ra'ayinmu ba, amma bar mu mu yi kayan mu.
Ahsantum. Ahsantum. Ba mu tilasta maka.
Ba mu ce ka bar naka ba.
Ahsantum.
Amma baka da wani dalili har a littafinka za mu iya tabbatar da ra'ayinmu da abin da muka yi imani da shi tare da dama da hagun da kuka yi. Ba mu ce ma kai ka fita addini ba. Da wani dalili za ka fitar da mu?
Sam.
Ba ka yi dama, ba mu ce ka yi ba. Ba mu ce ma dole ka yi ba. Ka yi ko kar kai, mu ba abin da ya dame mu mana, ina ruwan mu? Amma muna da wani abu mu ce ya ku al'umman musulmi, ga abin da ya zo a littattafan hadisi mun da kuma mun yi imani da shi. Wanda ya ga ya yi mishi, nurun ala nur, ya imani da shi. Wanda ya ga bai yi mishi ba, la muskila, lasta alaihim.
Bi musaitir.
Ba dama ba, mu ba wakilan Allah ba ne, ba ausiya Allah ba ne. Dan Allah dan annabi, yan uwa masu kallon mu, yaushe a ce Ali khalifa ne, a ce Ali wasiyi ne, a ce Ali sarkin mumene ne ya zama matsala, alhali a littattafan sunna akwai hadisai masu ɗauke da wannan.
Duk waɗannan da makaranta a ta wala ai duka Littattafan Ahlus sunna ne.
Duka na sunna ne. Ba littafin shi'a ko ɗaya.
Ko ɗaya.
Ko ɗaya babu na shi'a. Yaushe wannan ya zama laifi?
Ya zama baƙo.
Ya zama bako. Balantana a yi magana kufuru, shirku, bid'a.
Subhanallah.
A kashe. Ku zuba ma zukatan ku ruwan sanyi mana. Ku zuba ma zukatan ku ruwan sanyi. Ba za ka yi ba, la mushkila, bar me yi yayi bana.
Shikenan. Shikenan. Bisa hujja yake yi.
Dalilan shi ka gamsu, nurun ala nur. Baka gamsu ba, dama bai ce ma dole ka yarda ba. Shi ya ce ma ya yarda, ya yi imani, kuma ga addinin da zai yi. Dalilan shi ba dalilai ba ne, zo ka ruguza. Baka buƙatar ƙage, baka buƙatar ƙarya, baka buƙatar sharri.
Ƙarya.
Ma'al asafi shadidi, masu ihu da ku wannan, wallahi tallahi Malam Ahmad, da yawansu har abin da yake a littafan suna ba su san da zaman shi ba.
Wani ai ta tabbata abin da ya faru kwanakin bayan can.
Wallahi ba su san da zaman shi ba.
Sosai kuwa Ba su san da zamansa ba.
Amma sai kaga kawai ana magana, mutum la akalla mai hankali bincikawa yake yi, ba kawai hukunci yake yankewa ba.
Bai da buƙatar yin mugalada, bai da buƙatar ta.
Bai buƙata.
Menene ya tabbata a fili?
Ne baka yarda ba, la mushkila. Ko ni na yarda akwai hadisan nan, amma ni ban fahimci yana nufin khalifa ba. Mun ce la mushkila, fahimtar ka ce, fahimtar ka hujja ce akan ka, ba hujja akan mu ba. Fahimtar mu hujja ce akan mu, ba akan ka ba. Manzon Allah naka ne, namu ne, na kowa da kowa ne. Ga yanda ka fahimci maganar shi, la mushkila, bar mu mu fahimta da kanmu mana.
Shikenan.
Manzon Allah ne ya ce kai abin da ka fahimta shi kaɗai ne addinin musulunci.
Iya fahimta shine addini. Sam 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 sam.
Ga yadda ka fahimta, la mushkila.
Mm.
Kai za ka tsaya gaban Allah, Allah ya tambaye ka me yasa kai wannan fahimta, ka kare kanka.
Ƙwarai kuwa. Shi kenan.
Bar mu mu ma mu je gaban Allah mu kare abin da muka fahimta mana.
Mm. Sosai kuwa.
Kai awa a ciki.
Ƙwarai kuwa.
Amma ma'al asafi shadid aka zo fauda da dajja, kuma ma'al asafi shadid wai masu faɗar malanta.
Mm. Mm. Aka zo aka buga dama, aka buga hagu, aka yi.
Wannan ƙaryayyakin da zagi da komai wallahi baya hana mutane su riko da mazhaba Ahlul Bait.
Mm. Ina, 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 ina. Mutum ya zo ya riƙe lasifika, ya hau kan mimbari, ya yi fa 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 fa, ya yi ta sharrace sharrace, ya yi mugalada, ya yi wane ne, ai annabi aka zaga, ai menene, wane ne.
Kuma Malam Ahmad, kullum karuwa muke yi ko ragewa muke yi?
Kullum gafata malam.
Da wannan ya kamata ya nuna musu ƙaryayyakin da suke yi da ihu da kuwansu la yusmin wa la yughni min ju'i.
Kullum mabiya Ahlul Bait karuwa suke yi. Ƙwarai kuwa. Kullum, kullum aslan.
Da yana hanawa bai kamata a ce muna karuwa ba.
Mm. Mm.
Ya kamata a rinka ganin ana muna ne, ana raguwa ne, amma karuwa muke yi ba raguwa muke yi ba.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wannan yasa kuma wannan yake nuna muku wannan hanyar da kuka ɗauka ba ita ce hanyar warware matsala ba.
Mm. Aslan kwata-kwata.
Ba ita ce hanyar warware matsala ba.
Ai shi ne Malam Zakzaki Hafizahullah yake cewa da a ce Shi'a za ta kau, da ta kau tun zamanin Imam Husaini.
So wannan yan uwa masu kallon mu, mu zuba mu zukatan mu ruwan sai mu ba mu ce wai wani in baya da irin fahimtar mu ba ba musulmi ba ne.
Mm. Mm. Sam sam sam.
Lala, mu cewa muka yi ga fahimtar mu.
Shi kenan.
Fahimtar nan kuma ba iya a hadisan mu ba, har a hadisan ka akwai dalilai masu tabbatar da wannan fahimtar.
Mm. Mm. Gata malam, za ga cewa cikin malaman mabiya Ahlul Bait alaihimus salam, har misali har a cikin bahasin kuran nan za ga kuna cewa ƴan uwan mu Ahlus sunna, ƴan uwan mu Ahlus sunna, kuma har ga Allah wannan ba wai misali wai mujamalatan ake ba.
Eh, sosai mana. Lala, ba wani mujamala ko daɗin baki, hakikatan yan uwanmu ne, hakikatan yan uwanmu ne malam.
Ba mujamala sam sam, haƙiƙatan haƙiƙatan. To ko ɗan wannan insafin ba mu cika samu daga ɗarfal muƙabil ba.
La wallahi wallahi, shi ganin yake yi da farfaganda in mun yi Hausa da wannan kafirai ne ba sa so kaza, da wannan zai warware.
Ɗan wannan insafin. Mm.
Da wannan yana yi wallahi da yanzu an naɗa tabarman mu a ƙasashen Afirka.
Tuni tuni.
Shekara nawa kuna yi? Wannan waƙi'u da reality yana nuna muku wannan ihun da naku ba abin da zai warware.
Mm. Mm. Sam sam.
Ba abin da zai warware. Ku zo ku yi ma kanku karatun tanasu, ku yi ma tarihi insafi, ku yi ma zamiri ɗinku, ku je ku yi karatun nan ku bincika.
Mm. Mm. Mm.
Babu, ba mu yarda ba.
Mm.
Ku zo ku yi naƙadi, naƙadi na ilimi baya buƙatar ƙage, baya buƙatar ƙarya.
Mm. Mm. Sam.
Amma ana motsawa wai an zage sahabi.
Mm.
Ina maganar zagi a ciki?
Sam. An faɗi abin da ya faru ne.
Ina maganar zagi a ciki?
Mm.
Wanda in aka zo aka yi wannan yaren da suke yi da sabuwar hanyar da suka fito su zo su ɗauko su gwada muna ina aka kira sunan sahabi aka zagi.
Mm.
Musamman ma ku da kun ce zagin nan addini ne, manzan Allah ku kun ce yana zagin nan.
To, ka gani?
Manzan Allah ku kun ce yana zagi.
To, saboda Allah.
Manzan Allah ku kun ce yana zagi, su ake zagi? Sahabban yake zagi. Sai wani ya zo yana zagin sahabbai.
To shi ya yi sunna, ya yi sunna.
Me yake yi? Sunna yake yi mana. Me sunna? Aikin manzan Allah da tabbatarwa shi da maganar shi.
Mm.
Kuka ce yana zagi, su ake zagin?
To, to,
Su ake zagin? Sahabbai ne da kafirai ko za ku ci?
to, to.
Sai wani ya zo yana zagin sahabban, me yake? Sunna yake yi Malam Ahmad.
Shi kenan. Ya yi laifi?
Me su suka ce manzan Allah yana zagi, su ake zagi to? Ba sahabban ba ne?
Lalle fa.
Sai wani ya zo yana zagin su.
Mm.
Ya kamata a ce mu masha Allah, barakallah, yana aiki da menene?
Eh, sunna, sunna, sunna.
Sunna. Balantana mu ba mu yarda zagi addini ba ne.
Mm.
Manzan Allah mu wa innaka la'ala khuluqin azim.
La'ala khuluqin azim ya Rasulallah. Assalamu alaikum ya Rasulallah.
Baya zagi,
Sam.
baya zagi.
Mm.
Duk wata kalma da bata dace da mutuntaka ba ba ta fitowa daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaika ya Rasulallah.
Amma la aƙalla kun yarda manzon Allah ku yana zagi. Suwa yake zaga? Ku zo ku gaya mana suwa yake zagi.
To,
Sai wani ya zo yana zagin waɗanda manzon Allah yake zagi.
to, to.
Sai aka ce ya fita addinin musulunci. Balantana ma mu mun faɗa zagi ba addini ba ne, kuma ba mu yi imani da zagi ba.
Sam, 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 sam. Ahsantum. Mm.
Ala alaihi salam yake ce muna kada ku zama masu zagi, amma ku faɗi abin da tarihi ya tabbata.
Mm. Allah. Mm. Shi kenan.
Me yasa shi ma za ku faɗa?
Mm.
Saboda al'umma mai neman gaskiya ya gano ina gaskiya take.
Mm. Ahsantum, ahsantum.
Kada ku zama sabbabin masu zagi.
Mm.
Imam Ali ya ce muna shi kar ku yi zagi.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Mm.
So wannan a dunkule, insha Allah zama mai zuwa za mu shiga bahasi akan ya aka zaɓi Khalifa Abubakar, shi ma a gurguje za mu ƙare.
To ahsantum gafarta malam. Insha Allah. Kyau. Da kyau.
Sannan a zama biyu ɗin da za mu zo na ƙarshe, insha Allah subhanahu wa ta'ala, mu yi ƙoƙari mu ga cewa da gaske Imam Ali alaihi salam ya yi mubaya'a ko bai yi mubaya'a ba.
Haka. Ahsantum gafarta malam. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Bala insha Allah, afwan.
Masha Allah, ahsantum. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, a nan muka kawo ƙarshen wannan bahasi namu na yau. Insha Allah za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za mu buɗe layin waya, masu kira suna iya kira, haka nan masu aiko da saƙonni za su iya aikowa sai mu karanta insha Allah. Ku kasance tare da mu. To masha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, barkanmu da sake haɗuwa wannan dandali mai albarka. Insha Allah yanzu haka layin waya yana buɗe, lokacin naku ne za ku iya kira, haka nan masu aiko da saƙonni za su iya aikowa sai mu karanta insha Allah. Sai ku biyo mu ku ji irin saƙonnin da muke ɗauke da su insha Allah. Na'am. To, assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Muna muku barka da irin wannan lokaci, barka da Idil Gadir, kuma barkanmu da fitowar jagora Sayyid Zakzaki Hafizahullah. Da fatan za ku ci gaba da irin wannan bahasi. Muna godiya sosai. Mai lamba 908. Na'am, wa ke bisa layi? Na'am, bismillah. Na'am, wa ke bisa layi?
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am.
Malam Ahmad, muna muku fatan alheri.
Muna godiya ƙwarai malam.
To masha Allah Malam Muhammad Al-Amin, barka da warhaka, ya ƙoƙari.
Wallahi ya farin cikin mu Malam Ahmad.
To alhamdulillah Malam Amin, alhamdulillah da godiya alhamdulillah.
To sai godiya.
Fadar masoya manzo Allah tana taya jagorar musulmin duniya Sayyid Ali Khamenei murnan Gadir da murnar mubahala da kuma babban murnan da muke na sako babban jagora dan Imam Ali, wato Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaki a Tizabula.
Masha Allah. Na'am. Masha Allah. Masha Allah, muna godiya sosai.
Malama da isar mana da gaisuwa wajen Sheikh Judi da Allah.
To insha Allah.
Allah ya haɗa mu da manzon Allah da Imam Ali tare.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am, masha Allah.
Muna godiya ƙwarai malam Alamin.
Muna so mu yi amfani kuma da wannan dama ɗin a karamar kallawo mu isar da gaisuwa da jinjin ga manyan jagororinmu na harka Islamiyya a nan Najeriya, musamman Malam Yakubu Yahaya.
To malam.
Ban san ko kuna ji na ba Malam.
Muna jin ka malam Alamin.
Muna ji, muna ji malam a nan.
Oki, akwai Malam Ahmad Yusuf Yashi a Bauchi. Kuma muna isar da gaisuwanmu na musamman wajen Sidi Munir Sokoto.
To muna godiya.
Kuma haɗa da editan Almizan. Kuma kada makalla muna suna amfani da wannan daman da Allah dan mana ƙarin haske akan.
To masha Allah Malam Muhammad Al-Amin, insha Allah muna godiya sosai.
To wala Allah mun rasa malam Al'amin.
Allah ya saka alheri insha Allah.
Mun rasa malam Al'amin, muna godiya ƙwarai, gode ƙwarai.
Muna godiya masha Allah. Na'am, sai saƙon da yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Na'am, na'am, wa ke bisa layi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Akramakallah, ina wuni?
Na'am, alhamdulillah, da fatan kuna lafiya. Na'am, wa ke magana?
Alhamdulillah, barkan ku da aiki. Isa Al-Musawi daga Adamawa, Najeriya.
To Malam Isa, sannu da ƙoƙari.
Ya ɗawainiya, ya murnar mu kuma
To alhamdulillah, alhamdulillah Malam Isa.
Allah ya ba mu sabati.
To masha Allah, Allahumma amin.
Insha Allah. Akramakallah, wato wata iskal ne da ni.
Na'am.
To bismillah malam.
Hello.
Na'am, ana ji.
Muna jin ka malam.
Insha Allah. Wato akramakallah, akwai wani bahasi da Malam Judi ya taɓa yi wasu watannin baya can da nisa game da kumusi.
Eh.
Haka.
To akramakallah, nake cewa in zai yi Allah ina so in tattauna da shi Malam Judi din a keɓe dangane da, don ina da ɗan matsala dangane da wannan insha Allah.
To insha Allah malam, za ka turo sallama ta WhatsApp ka ce kai ne, sai a baka
Insha Allah. Insha Allah.
Na?
namba ɗita. Ka yi sallama ta nambar WhatsApp ɗin Alwilaya, za su baka namba ɗita insha Allah malam.
Na. To wannan waya da na kira, layin da na kira ɗin nan ko?
A'a, ba wannan ba.
A'a, ba shi ba.
Akwai, za ka ga a gurin da rubutu yake wucewa akwai nambar da aka sa ta WhatsApp haka.
Yes, eh.
Yauwa to.
Yawa, za ka ga ta fara da +989. To mai plus 8 plus 989 ɗin ita za ka turo sallama ɗin.
Yauwa.
Na'am, insha Allah.
Masha Allah.
Mun gode ƙwarai.
To muna godiya sosai.
Insha Allah, Allah ya saka.
To Allahumma Malam, mun gode ƙwarai.
Masha Allah. Masha Allah. Na'am. Na'am, mai sako na gaba yana cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna godiya da shirye-shiryenku, Allah ya saka muku da mafificin alkhairin duniya da lahira. Daga Fatima Muhammad Babayo Potiskum. To insha Allah Malama Fatima, muna godiya sosai, Allah ya saka muku da alkhairi. Na'am, sai malam, na'am, wake bisa layi? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, suna mai magana?
Malam, an wuni lafiya?
Alhamdulillah. Na'am, suna mai magana?
Ya murnan Gadir da murnan.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Haruna ne daga Fandogari.
Suna?
Malam Haruna daga Fandogari.
To Malam Haruna, barka da ƙoƙari.
Haruna daga Fandogari.
To sannu Malam Haruna, ya ƙoƙari?
Haruna daga Fandogari.
Muna jin ka.
To muna ji, bismillah, bismillah, Malam Haruna.
Malam Haruna, wala kila sautin mu baya.
Haruna daga Fandogari.
Allah karim.
Na'am, bismillah.
Muna jin ka, malam.
Ya al'amura, ya yamma?
To alhamdulillah.
Malam.
Muna mika murnan mu da godiyanmu ga Allah subhanahu wata'ala da ranar Gadir da kuma kama musulmin duniya murnan fitowar jagoran harkar musulunci a Najeriya, Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky.
Masha Allah.
Masha Allah, muna godiya ƙwarai, malam.
Muna godiya sosai.
Muna fatan Allah ya ba malam kariya, ya kubatar da shi daga sharrin masu sharri, ya kara masa lafiya da imani, mu kuma ya bar mu da su duk da kafa.
Masha Allah.
Alfarma annabi da ahlul bait.
Muna godiya sosai.
Allah kuma ya kasance tare da Malam Zakzaki a duk inda yake.
Allahumma amin, Allahumma amin. Muna godiya sosai. Allah ya saka alkhairi.
Yayi, mun gode.
Masha Allah.
To malam, mun gode ƙwarai.
Masha Allah. Alhamdulillah. To na'am, sai mai sako na gaba yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da mai gabatarwa tare da babban bako mai jawabi Sheikh Yusuf Judi. A gaskiya muna amfanuwa da wannan bahasi. Allah ta'ala ya ƙara ilimi da basira, Allah ya ƙara karama ga jagoranmu Said Zakzaki Hafizahullah. Daga Gambo Buhari Fatimiyya Dutsen Ma. Insha Allah Malam Gambo, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi wannan sako da ka turo mana. Na'am, sai saƙon Malam Abdulra'uf Gago. Na'am, wake bisa layi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am, wake bisa layi?
Kuna magana da Yahya daga Katsina.
To Malam Yahaya, sannu da ƙoƙari.
Alhamdulillah, lafiya lau, ya aiki?
To alhamdulillah, bismillah Malam Yahaya.
To.
Bismillah Malam Yahaya.
Kar ya zama wala Allah kila yana magana ba ma ji.
To, Allah.
Amma dai sautin Malam Yahaya baya zuwa gurin mu.
Yanzu haka baya zuwa wajen mu.
Wa alaikum salam. Malam, kuna lafiya?
To alhamdulillah, bismillah, bismillah.
Ina yi ma malam da mai gabatarwa barkan ku da warhaka. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
To alfarma
Allahumma
Kamar yadda sauran yan uwa musulmai suke mika saƙon murna da yan uwa baki ɗaya kan sakin malam da aka yi, ina mika saƙon murna na gaba ɗaya.
annabi da ahlul bait. Allah ya kara musu malam lafiya.
Na'am, to masha Allah.
Wato na sha bamban da masu kira.
Na'am, bismillah.
Gaskiya ni ba ni da aƙida ta ko in ce masaba ta Shi'a, amma ina bibiya abubuwan ku da dama waɗanda sun sanya ina da tunani da dama kan masabi da nake bi na sunna.
Na'am.
Kuma ina kira da 'yan uwana 'yan sunna su saki hankali, babu wani abu na ƙyashi a cikin al'amura, su kalli abubuwan da ke yi, su bincike ciki, saboda duka dai maslaha da ake buƙata ne tsira gaban Allah.
Haka ne.
Dukkanin babu wanda zai ceci wani gaban Allah ran tashin alƙiyama sai wanda ya ji Allah da zuciya mai kyau. Ita kuma zuciya mai kyau ɗin ana samun ta ne ta cikakkiyar aƙida da biyayya ga abin da Allah ya aiko.
Gaskiya ne.
To na gode ƙwarai, Allah ya samu dace.
So Malam Yahaya, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai.
Masha Allah. Muna godiya sosai.
Mun gode ƙwarai, Allah ya bar zumunci.
Insha Allah.
Mun gode.
Insha Allah. Kuma haka ake son zukata masu insafi.
Sosai malam.
Malam, kamar yadda kuke ta faɗa cewa mu ce dole dole mutum ya zo ya yi abin da muke yi ba, a'a, amma dai ga an baje masa a faifai. An baje masa kan tebur, mutum ya ga cewa misali yanzu wannan abin da ake faɗa
Akwai shi ko sosai malam, Sosai.
Akwai shi babu, yana iya zuwa ya bincika ma ya gani.
Kuma in ya duba ya ga babu, ya taimaka ya ce muna babu.
Yawwa. Ya duba ya ga babu, ya gaya mana. Ya ce babu.
Eh, sosai malam.
Ci babu. Har ga Allah gafarta mana, kamar da kuka faɗa wancan bahasin da ya gabata, kuke cewa dukkanmu mun ga wani abin da yafi akan yafi abin da muke kai ne.
Sosai
Ya sa muka saki wani abu muka koma wani abu na daban.
sosai Da mu ma muna so mu rayu, muna so mu ji daɗi, muna ko yanda kowa yake yi, muna so mu wuce haka malam.
Ahsantum. Ahsantum, amma lahira muke dubawa.
Yawa kaga musamman ma kaga ƙasashen mu da Allah me ya rage muna in ba lahira ba?
Gaskiyar magana.
Ya lahira ce ta rage muna, amma duniya dai mu mu yan rakiya ne in safi malam Ahmad, mu yan rakiya ne malam kaga.
Gaskiyar magana. Duniya dai kan an Gaskiya, an ɓarnata ta, gaskiya. Gaskiya ba zaman lafiyan ba, ba tsaron ba, duk dai.
La abinci, wala tsaro, wala jin daɗi, wala wuta, wala lafiya, komai ka duba sai kaga akwai gyaran fuska.
Wallahi, babu. Bismillah, wa ke bisa layi? Na'am. Na'am, bismillah, wa ke bisa layi? Assalamu alaikum. To da alama dai kamar baya jin mu. To gaskiyar magana kenan, gafata malam sosai.
Insha Allah malam.
Allah ya saka da alkhairi.
To Allahumma.
Sai saƙon Malam Abdulra'uf Gago Sokoto yake cewa malam mai gabatarwa da Malam Judi, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Allah ta'ala ya kara mana soyayyar Imam Ali da 'ya'yansa. Allah ya kara ɗaukaka wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Insha Allah. To masha Allah, na'am, wa ke bisa layi? To Malam Abdulrauf Gago, muna godiya sosai da wannan sako naka da ka aiko mana. Allah saka da alkhairi. Ya yi addu'ar cewa Allah ta'ala kara jagoran mu lafiya da umma. To insha Allah muna cewa Allahumma amin, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, sai saƙon Malam Sharif Sunusi Kano yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na'am, wa ke bisa layi? Na'am, wa ke bisa layi?
Bashir Kano.
Na'am, sunan mai magana?
Mun ji dai kalmar Kano ta fito, amma dai ba mu ji farko ba.
Mun ji Kano dai.
Bashir Kano.
Malam Bashir, barka da shigowa.
To Malam Bashir, barka da ƙoƙari. Bismillah Malam Bashir.
Barka da na gajiya.
Alhamdulillah, da godiya Malam Bashir.
Madalla, to ina ta tambaya ne.
To bismillah, Malam Bashir.
Na'am, bismillah.
Eh, Malam Bashir Kano ba.
Eh, na'am, bismillah.
Bismillah malam, muna ji.
Eh, ni dai ina cikin murna da annashuwa da fitowar na gajiya, ya hidimomi, ya al'amura?
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Madalla, ya murnan mu da fitowar shugabanmu.
Masha Allah. Alhamdulillah.
To Allah ya sa mu wanye duniya lafiya, kuma Allah ya taimake mu cikin taimakonsa.
To Allahumma
Allah ya kare malam cikin karewar Ubangiji.
Alfarma annabi da Ahlul Bait. To alfarma annabi da Ahlul Bait.
Allahumma amin insha Allah. Allahumma amin. Na'am, bismillah, gafarta malam. To muna godiya sosai.
Mun gode ƙwarai malam, Alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode ƙwarai.
Insha Allah.
Mun gode.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alwilaya TV Hausa daga Sharif Sunusi Usman Arrafidi Kano. Malam Ahmad, a gaishe da Malam Judi, karatu yana fita fes, barka da Idil Gadir da kuma mubahala. To insha Allah muna godiya sosai Malam Sharif Sunusi Kano, muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi.
Muna godiya ƙwarai Sharif.
Na'am, wa ke bisa layi? Na'am, bismillah, gafarta malam, wa ke bisa layi? To da alama dai sai an sake bugowa. Na'am. To akwai Malam Fadl, Malam Sidi, to ya yi sallama ne, to muna cewa wa alaikum assalam wa rahmatullah, muna godiya sosai Malam Fadl. Na'am, sai saƙon da yake cewa salam. Na'am, wa ke bisa layi?
Malam Awwal ne daga Najeriya.
To Malam Awal, barka da ƙoƙari, ya lamura?
Lafiya Malam Ahmad, ina gaisuwa kuma ina gaida shi Sheikh namu, Sheikh Umar Judi.
To masha Allah, malam yana ji ƙwarai.
Saka da alkhairi.
Yawa tambaya na so na yi tambaya kan cewa akwai wani hadisi da na taɓa ji a Ahlul Bait TV.
Na'am.
Wani Sheikh yana, wani Hujjatul Islam yana magana akan cewa shi ɗan Adam lokacin da Allah ya halicce shi, to a kyauta na ƙarshe da Allah ke masa shine sai ya bashi reason, sai ya bashi hankali.
Na'am.
To tambaya na anan shine, Daga dangane da irin bayanan da Shek yake nan, wayancan yan uwan namu kan su me yasa ba sa amfani da hankali ne a cikin bincikensu? Shine tambaya na.
To malam,
Insha Allah ta'ala muna godiya sosai. Insha Allah. Kila kuma tambayar ma ya kamata a wajjaha musu ne su da ba su amfani da hankalin.
Sosai, kuma musamman ma da ya zama wani lokaci ai ba akwai mutum ɗin ba an cire mai zaɓi ba ne.
Haka, ahsantu.
Yana da shi zai tsaya da kan shi ya haɗa nan ya haɗa. So ma damar mutum ya haɗa, yana so ko baya so sai ya karɓi natija.
Na'am.
To mushkila wani lokaci akwai abubuwan da za su iya hana ma mutum haɗawa.
Haka, haka.
Wannan yasa kuma yana daga cikin abubuwan da masu ihu da kuwan suke ta yi, kar a saurara, kar a saurara. So wannan kaga so insafi wasu ba su ma sani ba ne, saboda wani da ya sani da ya bari hankalin shi ya aiki gaskiya.
Eh, kar a ji. Yawwa. Haka ne. Gaskiya ne sosai kuwa.
Amma da yawan al'ummar mu wallahi ba su sani ba ne.
Gaskiya ba su sani ba ne.
Da sun sani to za su bar hankalin su ya aiki. So an hana su su sani ne. So wasu zai zama cewa sun karanta amma ba sa yi, hankalin su ba sa bari ya aiki.
Haka.
Wasu asasan ba su da masaniya, balantana ma hankalin nasu ya aiki. So akwai dalilai da yawa da suke hana mutum ya bari hankalin nashi ya aiki gaskiya.
Haka. Na'am.
Amma mafi yawan al'ummar mu wallahi ba su sani ba ne.
Malam, duk wanda ya ce wa mutum cewa kar ka saurari wane, kar ka ji bahasin wane, kar ka ji, to la'alla dai ya rena wa wannan mutumin hankali ne.
Ba su sani ba. Wala a ka'ida ai duk wanda yake faɗar haka lokacin da yake cewa kar ka ji wani, ya kamata ka je ka ji shi malam.
Ahsantum. Na'am, wa ke bisa layi?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am, wa ke bisa layi?
Kuna magana da Muhammad Muhammad.
To Malam Muhammad, sannu da ƙoƙari.
Muhammad.
Yau an lafiya, ya aiki?
To alhamdulillah, da godiya Malam Muhammad.
Masha Allah, to ina kira ni in gaisa saboda murnar malam ya fito lafiya.
Masha Allah, muna godiya sosai.
Barkanmu juna malam.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, Allah ƙara kare shi da shirin masada da makiya ga baki ɗaya.
To Allahumma amin, insha Allah muna muna godiya sosai sosai.
Alfarma annabi da ahlul bait.
Sai kuma ina kawo gaisuwa ga malam Judi.
Masha Allah, Malam Naji.
Na godiya ƙwarai malam.
Jazakallah.
Masha Allah. Muna godiya sosai.
Mun gode ƙwarai malam.
Allah ya saka da alheri Malam Muhammad.
Mun gode, mun gode.
Sai saƙon Malam Waisu yake cewa salam, ina gaida malam mai gabatarwa da Sheikh Judi. Ina wa al'ummar musulmi murnar Gadir Khum daga Abubakar Garba Uwais Zaria. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To Malam Abubakar, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am. Na'am, akwai wani bisa layi? Na'am to. Gafata malam, muna da sauran minti kamar mintuna 3 insha Allah.
Yawwa, to shi Malam Ahmad, a dunkule kaga zai zama cewa tun lokacin da muka fara wannan bahasin shi ma a gurguje mun fara da hadisan da suke ɗauke da kalmar khalifa, wanda shi ma insafi ba duka hadisan muka kawo ba.
Haka.
Wannan ya sa muka gangaro muka zo masu ɗauke da kalmar wasiyi, muka ƙara gaba muka zo da kalmar masu shugaba.
Haka.
So wannan kaga in aka zo aka yi la'akari dama me muke faɗa akan Imam Ali alaihi salam ne wanda suke ta fauda da dajja, ko dai khalifa ko wasiyi ko shugaba.
Ahsantum. Haka. Mun ƙyale wancan da ake ta rikici akan sa, maula maulan nan.
Yawa maula, muƙaddara maula yana da ma'ana 313, waliyi yana da ma'ana 313, khalifa fa, wasiyi fa, shugaba fa.
Eh. To shi fa, khalifa fa, wasiyi fa, shugaba fa, Ahsantum.
So wannan yana buƙatar cewa al'umman musulmi, kamar yadda na faɗa kuma zan ƙara jaddada, mu ba mu ce fa wani dole sai ya yarda da abin da muke yi ba. La, mu ba ausiya Allah ba ne a bayan ƙasa ba. La, mu abin da muka fahimta ne kuma muke ganin da shi ne za mu tsira gobe kiyama. Wannan yasa muke yi.
Kuma muke kiran waɗansu cewa ga haƙiƙa makai zuwa gare ta, yawwa.
Yawa, ga abin da mu muka fahimta, wanda ya yarda da abin da muka faɗa nuran ala nur, wanda yake ganin la ba daidai ba ne, la mushkila, kana da yanci ka fahimci abin da ka fahimta, ka yi tafi akan ra'ayin da ka fahimta, kabarinka daban namu daban.
Yawwa.
Illa kawai abin da muke nema, mu zo mu girmama juna. Je ka yi naka, bar mu mu yi namu.
Ahsantum.
Amma wannan bai hana mu yi bahasi na ilimi.
Ahsantum.
Kila in kana da iskali akan abin da na faɗa, tare da girmamawa, a cire kafin, shinun, ba'un ɗin nan, lala, abu kaza da ka faɗa ba daidai ba ne saboda dalili kaza.
Shikenan.
Wannan abin da ka faɗa a fahimta ta yana da gyara kaza da kaza, sai ya zama an baje wannan, sai mu sauƙaƙa mu kanmu, mu ji da abin da yake gaban mu, kowa da kowa.
Mm. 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 Haka.
Amma kafin, shinin, bid'a ba abin da take warwarewa.
Mm.
Kuma na faɗa, zan maimaita, da yana warwarewa da yanzu kun warware matsalar mu.
Mm. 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 Ahsantum.
Amma tun lokacin da kuke ta ihun nan har zuwa yanzu ba ragewa muke yi ba, ba canzawa muke yi ba, bal ma ƙara ƙarfi muke yi.
Mm. Sam, sam. Mm.
Wannan yake nuna kafin da shinin da bid'a ba ta warware ko matsala ko ƙwaya ɗaya.
Sosai kuwa. Ba su amfani. Mm.
So wannan a dunkule, ina ƙara faɗa mujaddadan, mu muna faɗar abin da muka yi imani da shi ne, wanda ya tabbata a littattafanmu kuma ya tabbata a littattafan waninmu.
Sosai. Ahsantum. Mm. Mm. Ahsantum, ahsantum.
Mutum ya ga ya yi mishi, nurun ala nurun, ya ga bai yi mishi ba, yana da yanci da walwala ya zaɓi abin da zai zaɓa.
Mm. Haka. Mm.
Kamar yadda muke buƙatar mu kare kanmu a gurin Allah, yana da buƙatar gurin Allah shi ma ya kare abin da ya imani da shi.
Haka. Sosai. Mm. Mm. Ahsantum. Ahsantum, ga wata malam. Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairin duniya da lahira. Insha Allah. Za mu yi sallama da masu kallo insha Allah.
To insha Allah malam, sai gobe insha Allah.
To masha Allah. Ahsantum. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shi mai albarka, wannan shi ya kawo mu ƙarshen wannan zama namu ne baki ɗayansa. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi, ni Ahmad Alhaji Ibrahim naku nake cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.